Masu goyon bayan neman a saki Nnamdi Kanu sun taru a garin Aba domin gudanar da abin da aka kira "One Million Man March" domin neman a sake shi daga gidan yari. Masu zanga-zangar sun fito kan tituna suna rera waƙoƙi ɗauke da tutoci da allunan neman a saki Kanu. An shirya zanga-zangar ne a ranar 12 ga watan Maris 2026 a Aba. Rahotanni sun nuna cewa ɗan gwagwarmayar siyasar Omoyele Sowore ma ya shiga cikin masu zanga-zangar domin nuna goyon baya ga neman a saki Kanu. Haka kuma, an tura jami'an tsaro da dama a garin domin kula da tsaro yayin zanga-zangar ke gudana. Nnamdi Kanu shi ne shugaban ƙungiyar IPOB wadda ke neman kafa ƙasar Biafra mai zaman kanta. A 2025, wata kotu a Najeriya ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai kan laifukan ta'addanci. Magoya bayansa sun nuna ganin cewa an tsare shi ne bisa dalilai na siyasa, shi ya sa suke ci gaba da zanga-zanga domin a sake shi. Zanga-zangar One Million Man March a Aba wani babban taro ne na masu goyon bayan Kanu da ke neman gwamnatin Najeriya ta sake shi daga gidan yari. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.